Mutane su za su zauna su ga me za su halatta wa kansu, me za su haramta wa kansu. Mutane su suke da haƙƙi su ce wannan halal ne, su ce wannan haram ne. Shine ma'anar democracy. Al'umma su za su zauna su ga giya su rubuta ta halal ne a constitution, ko su zaɓi cewa giya haramun ne. Wannan haƙƙin mutane ne, alhakin al'ummar gari ne. Kun gane? Shine abin da ake nufi demokaradiyya. A ce to al'ummar gari zina a rubuta ta a constitution laifi ko ba laifi ba ne? Jama'a sai su zauna su ce a'a, mu a bar mana zina cewa ba laifi ba ne. Kawai dai laifi idan ya zamana akwai rafin, an yi wa mace zina, an yi zina da mace da ƙarfi, ba da sarranta ba, ba da amincewarta ba, to wannan kaga an shiga cikin alhurriya, alhurriyatu shakhsiyya, an shiga cikin yancinta nata. Jama'a kuna fahimta? To wannan sai ya zama shine laifi. Amma mu zina a rubuta ba laifi ba ne. In ya zama majority sun tafi akan sun zaɓi zina ba laifi ba ne, to haka zai zama a constitution. Da haka jama'a, me ma'anar demokaradiyya? Me ma'anar demokaradiyya? Wato tuwo na maina shine ma'anar demokaradiyya. Al-hukmu lish-sha'b, yahkumu ash-sha'bu nafsahu bi nafsihi. Shine alhakimu, shine almahkumu fihi. Su mutanen gari su za su yi wa kansu hukunci da kuma abin da suka ga dama. Su ne masu hukuncin, kuma a kansu hukuncin zai tabbata. Yahkumu sha'bu nafsahu bi nafsi. Babu maganar Allah, babu maganar addini, babu maganar wani Allah ya ce, babu maganar wani wai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. A'a, ba ruwanmu da Allah ko manzansa. Al-hukmu lish-sha'b, hukunci namu ne ba na Allah ba ne. Ba wai addinin musulunci yana cewa inil hukmu illa lillah ba? Wai hukunci na Allah ne, Allah shi zai saukar da hukunci, Allah shi zai haramta, Allah shi zai halatta. Ba Allah yana cewa am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah? Ba Allah yana cewa afa hukumal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun? Ba Allah yana cewa inil hukmu illa lillah? Ba Allah ya ce hukunci na Allah ba ne? To su a wajen su ba haka ba ne. To kaga tun daga nan mun fahimci menene ma'anar demokratiyya. Demokratiyya ƙaulan wahidan, babu saɓani, babu kwana, demokradiyya kafirci. Har jahili wanda bai san komai ba, bai da ilimi, yake tunanin demokradiyya ɗin wani kayan gabas ne, wani abin alfahari ne, kama wani yanci ne, wani ci gaba ne. Kaga 'yan siyasar mu suna alfahari, wannan demokradiyya tamu mai adalci. Demokradiyya, in aka ce demokradiyya shine ba mu ba Allah, ba mu da alaka da Allah ko addini, a bar mu mu yanki abin da muka ga dama, mu sa wa kanmu abin da muka ga dama, mu hukunta kanmu da abin da muka ga dama. Jama'a mun fahimci wannan?
Na'am, insha Allah.
Shine abin da ake kira demokradiyya. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. To a demokradiyya ba ma zancen wai akwai wata dama ga addini, wai akwai wani addini da muka yi imani da shi cewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu shi yake da haƙƙin kuma ya tsara mana dokoki da ƙa'idoji da halal da haram wanda za mu rayu a kai. Wanda ya halicce mu ya samar da mu a doron ƙasa, shi kuma zai ba mu tsarin da za mu rayu a kansa. Su ba su yarda da wannan ba. Su suna ganin Allah ya halicce mu ya zube mu kara zube, bai ba mu tsarin da za mu gudana a kansa ba. Da haka yanzu mu da kanmu mu za mu zo mu dinga yanka wa kanmu dokoki, mu dinga yanka wa kanmu ƙa'idoji da za mu rayu a kansu. Wannan shine a dunkule demokradiyya, al-hukmu lish-sha'b. Ina fata muna fahimta yawa musulmi.
Na'am, insha Allah.
To idan wannan ita ce demokradiyya, abin da take nufi kenan hukunci ba na Allah ba ne, giya halal ne ko haram ne ba Allah da manzansa za a tambaya ba. Giya halal ne ko haram ne mutanen gari ne za su yanke hukunci. Zina a rubuta laifi ne ko ba laifi ba ne a constitution ba na Allah ba ne, ba na manzan Allah ba ne, na mutanen gari ne, su za su zaɓar wa kansu. Riba Interest ko a banki, wannan laifi ne ko ba laifi ba ne? Aka ce a ba ruwan Allah, shi ne kawai ya halice mu, ya azurta mu, ya ba mu iska muna shaka, ya saukar mana da ruwan sama, ya samar da mu, shikenan. Amma ya za mu yi rayuwa ba ruwan Allah. Riba halal ne ko haram ne, mu ne za mu yanke hukunci, ba Allah ba. Kun gane jama'a?
Na'am, insha Allah.
Wannan shine demokradiyya. Hukunci namu ne ba na Allah ba. Hukunci na mutanen gari ne ba na Allah ba. Su za su ce riba halal ne ko haram ne, su za su ce riba laifi ne ko ba laifi ba ne, su za su ce zina laifi ne ko ba laifi ba ne, giya laifi ne ko ba laifi ba ne, kaza laifi ne. Duk mutane ne, su ne source na hukunce hukunci, ba Allah ba, ba maganar Allah ba, ba maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To idan mun fahimci wannan, to kai tsaye mu tafi abu na biyu. Abu na biyu, menene hukuncin gwamnatin da take gudana akan tsarin demokradiyya? To nan a nan karatun namu yake. Menene hukunci na gwamnati wacce take gudana akan tsarin demokradiyya? Idan musulmi ya yi jagoranci a yi demokradiyya, musulmi misali mu a ƙasar Najeriya, shugaban ƙasa yanzu president na Najeriya shine Ahmad Bola Ahmed Tinubu. Kaga da kaji Ahmad ai ka san musulmi ne ko? Bola Ahmed Tinubu kaga musulmi ne, yana sallah, ana ganin sa a masallaci, ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yana aikin hajji, yana umara, yana zakka. Ina fata muna fahimta. Idan ya karɓi jagorancin ƙasa wacce take gudana akan tsarin demokaradiyya, to me hukuncin wannan musulmi wanda yake shugaban da yake aiki da tsarin demokaradiyya? Me hukuncinsa? Me hukuncinsa? Ya fita daga musulunci ƙaulan wahidan, ya zama arne, ba musulmi ba ne, ko yayi sallah, yayi zakka, yayi hajji, ko kuma akwai magana biyu ko akwai yanayi biyu? Akwai yanayin da shugaba zai iya kafirta ya fita daga addinin musulunci, akwai kuma yanayin da yana nan yana amsa sunan musulunci. Jama'a, kuna fahimta ta?
Insha Allah.
Abin da muke magana, shugaban da yake aiki da demokaradiyya ya kafirta, ya fita daga musulunci, ko kuma a'a, yanayi biyu ne ba yanayi ɗaya ba ne. To gaskiya ra'ayin da yake cewa in dai shugaba yana aiki da demokaradiyya to wannan arne ne ƙaulan wahidan, ba musulmi ba ne, in dai ya ajiye ƙur'ani da hadisi, ya ajiye shari'ar musulunci baya aiki da ita, yake aiki da constitution, yake aiki da tsarin da ba Allah ba, ba tsarin manzon Allah ba, tsarin da ba shari'ar musulunci ba. Ra'ayin da yake cewa duk shugaban da ya ajiye Qur'ani da hadisi yayi aiki da constitution, wannan arne ne, ya fita daga musulunci, wannan ra'ayin su Muhammad Yusuf ne. Wannan ra'ayin su waye?
Muhammad Yusuf.
Muhammad Yusuf, kamar yadda ya faɗa a cikin wannan littafin nasa. Jama'a kun san Muhammad Yusuf?
Na'am.
Karmaka Allah. Ya san Muhammad Yusuf shi ne shugaban Boko Haram. Boko Haram wasu matasa ne, wasu ƙungiya ne da suka zo da ra'ayiyyuka na Khawarij, waɗanda ra'ayiyyukan ba sababbi ba ne, an san su a tarihi tun zamanin sahabbai. Akwai wasu mutane da suka fito da irin waɗannan ra'ayiyyuka. To Muhammad Yusuf, shugaba jagora na tafiyar Boko Haram, jagoran waɗannan matasa da suka ɗauki makami suka yaƙi gwamnatin Najeriya tun 2007 ne ko tun 2005 har zuwa 2010 ne ko 9, aka yaƙi ya kai yaƙi, suna ta yaƙar gwamnati, ana yaƙar su, a ƙarshe dai aka kashe shi jagoran nasu da sauransu. Waɗannan matasa 'yan Boko Haram, Allah da ikonsa, saboda kada a zo ana saɓani a ce ai kaza ra'ayinsu ne ko ba ra'ayinsu ba ne, sai shi shugaban nasu ya wallafa littafi ma gaba ɗaya. Ga littafin a hannuna, Gashi nan shine hadhihi aqidatuna wa manhaju da'watina. Sunan littafin kenan na Muhammad Yusuf. Hadhihi aqidatuna wa manhaju da'watina. Yace ta'alif Abu Yusuf. Wannan kuskuren larabci ne ma, ba ta'alif Abu Yusuf ba, ta'alif Abi Yusuf za a ce. Muhammad ibn Yusuf. Larabcin nasu dai gashi nan gashi nan. To babu laifi mu je, bari karanto muku abin da na ce ra'ayin su Boko Haram ne. Duk shugaban da baya aiki da Ƙur'ani da hadisi, yake shugabanci ga al'umma da constitution da kundin mulki, ba Ƙur'ani ba, ba shari'ar musulunci ba, ya ce magana ɗaya arne ne wannan. Suka ce magana ɗaya arne ne. Wannan shine ra'ayin wasu yara yanzu a social media, sababbin 'yan Boko Haram. To shi yasa nake so in nuna musu wannan ra'ayin nasu. Gashi Muhammad Yusuf ne ya rubuta, gashi nan cikin hadhihi aqidatuna wa manhaju da'watina, shafi na 54 daidai. Muhammad Yusuf ya ce qultu, ya ce me? Qultu, ya ce ni Muhammad Yusuf nake cewa wa min zalikal kufri sarih, daga nau'uka na kafirci ƙarara waɗanda duk wanda ya faɗa cikin su arne ne ba musulmi ba, al-hukmu bi qanunil jahiliyya. Duk shugaban da yake aiki da constitution ɗin da ba na musulunci ba, constitution na maguzanci, duk abin da ba na musulunci ba shine me? Jahiliya. Yace al-hukmu bi qanunil jahiliya, ya ce allazi ghalaba ala kathirin min biladil muslimina, ya ce wanda shine yayi rinjaye da yawa daga cikin ƙasashen musulmi. Zaka tarar ƙasashe ne na musulmi, shugabanni ne musulmi, suna sallah suna azumi, amma suna aiki da constitution. Amma suna aiki da me? Da constitution. Yace to wannan kafirci ne karara, duk wanda ya fada cikin sa arne ne karara. Shafi na 54 a cikin wannan littafi na wato hadhihi aqidatuna wa manhaju da'watina. Amma Ahlus sunna as-salafiyun ra'ayinsu ya ci karo da wannan ra'ayi na Muhammad Yusuf na cewa duk wani shugaba arne ne kaulan wahidan. Akwai wani yaro za gan shi dan Najeriya, ina ganin kuna ganin sa social media, kwanakin baya har gwamnan jihar su yasa aka dakatar da shi daga karantarwa. Wani dan farin yaro haka mai dan yana magana haka haka kama a dan shaƙi haka, dan yaro dan mai dan jiki fa haka kama ni dan na matse, dan busasshen yaro haka fari. To abin da yake karanta wai har ya samu mabiya, ya samu mabiya cikin matasa, cewa wai suna da wannan ra'ayin na Muhammad Yusuf, duk shugaban da baya aiki da Qur'ani da hadisi to arne ne. A'a, ba haka karatun yake ba, ba haka karatun yake ba. Ina so in dan lallamu su waɗannan matasa, ina so in dan yi musu usulubi mai taushi. A karmakallah, kana goyon baya?
Sosai.
Yawwa, a dan yi musu maganganu masu laushi dan a samu su nutsu su tsaya su ji ma ina karatun yake. Wannan maganar da muka faɗa ra'ayinku ne ko ƙarya muka yi muku? Ra'ayinsu ne ko ƙarya muka yi musu?
Ra'ayi.
Ra'ayinsu ne. Abin da yaron yake ta karantarwa kenan. Shi demokaradiyya kafirci ne, demokaradiyya ƙwarai da gaske, demokaradiyya kafirci. Amma magana da muke maka cewa kuma duk shugaban da baya aiki da Qur'ani da hadisi yake aiki da demokaradiyya wannan arne ne, wannan maganar haka saki ba kaidi, wannan maganar a sake yanda kuka sake ta, ba mu samu wannan wani yayi ta a rubuce ba idan ba Muhammad Yusuf ba. Ku kawo mana ita a rubuce a ilmance a wani littafi cikin littattafan magabata. Ƙarya ne, ra'ayi ne na 'yan Boko Haram. Amma Ahlus sunna bari mu ga abin da suka rubuta. Mu fara da maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mu fara da maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Za mu zo maganganun su Ibn Kathir da su Ibn Jarir at-Tabari da al-Mufassirun. Amma ga maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne kauniha sariha, saboda magana ce da ta fito karara sosai. In ya so duk maganganun da za mu kawo, mu kawo su daga baya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya yi masa rahama, yake cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Ibn Taymiyyah ya ce Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum, Allah ya ce Yahudu da Nasara sun riƙi malamansu wa ruhbanahum, da manyan bayin Allah a cikinsu, sun riƙe su arbaban ay alihatan, sun riƙe su alloli ababen bauta, min dunillahi, koma bayan Allah. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa haula'i alladhina ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban. Ibnu Taymiyya ya ce kaga waɗannan mutane da Allah yake magana kansu, waɗanda suka riƙi malamansu da bayin Allah a cikinsu, suka riƙe su arbaban, alloli ababen bauta kuma bayan Allah. Ibnu Taymiyya ya ce haisu ata'uhum fi tahlili ma harrama Allah, saboda sun yi musu biyayya cikin halatta abin da Allah ya haramta. Cikin me? Halatta abin da Allah ya haramta. Wa tahrimi ma ahalla Allah, sun yi musu biyayya wajen haramta abin da Allah ya halatta. Sai su halatta musu abin da Allah ya haramta, ko su haramta musu abin da Allah ya halatta, sai su bi su akan haka. Ibn Taymiyya ya ce yakununa ala wajhaini. Sai ya ce waɗannan mutane sun kasu kaso biyu. Suwa kenan?
Su wa'anda suke halalta abin da Allah.
Su suwa? Su ittakhadhu din, su waɗanda suka riƙi malamansu da bayin Allah a cikinsu, suka ba su matsayin Allah, suke halatta musu abin da Allah ya haramta, ko su haramta musu, ko su haramta musu abin da Allah ya halatta. Su ake magana. Ibn Taymiyya ya ce wannan suna da yanayi biyu. Yace ahaduhuma, na farko, an ya'lamu annahum baddalu dinallah fayattabi'uhum ala hadha at-tabdil fayataqiduna tahlila ma harrama Allah wa tahrima ma ahalla Allah ittiba'an li ru'asaihim ma'a ilmihim annahum khalafu din ar-rusul, fa hadha kufrun wa qad ja'alahu Allah wa rasuluhu shirka, wa in lam yakunu yusalluna lahum wa yasjuduna lahum, fakana man ittaba'a ghayrahu fi khilafi ad-din ma'a ilmihi annahu khilafu ad-din wa i'taqada ma qalahu dhalika duna ma qalahu Allah wa rasuluhu mushrikan mithla haula. Ibn Taymiyya ya ce waɗanda aka ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum kaso biyu ne. Yanayinsu na farko su kasance an ya'lamu annahum baddalu dinallah, su san cewa waɗannan miyagun malamai, miyagun malamansu sun canja addinin Allah, sun ajiye littafin Allah a gefe, sun ɗauko wata magana, wasu tsarurruka, wasu dokoki ba daga Allah ba, sun ce kuma na Allah ne. Jama'a, kun san me ma'anar baddalu? Shine abin da na faɗa. At-tabdil, baddalu hukum Allah, shine sun ɗauki hukuncin da ba na Allah ba sun ce shine na Allah. Sun ɗauki hukuncin da ba na Allah ba sun ce me? Sun ce shine na Allah. Wannan shine at-tabdil. A kawo constitution, a ajiye Qur'ani da hadisi, sai a ce constitution din daga Allah ne. Constitution din da ake aiki da shi, sai a ce haka ma Allah ya ce. Shine Allah ya ce ai yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, suna yi wa Allah ƙarya, su ɗauki abin da ba daga Allah ba su ce na Allah ne. Allah ya ce fawailul lil ladina yaktubuna al-kitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi. Su ƙirƙiri ƙarya, su goge na Allah, su kawo wani, sannan su ce shine na Allah. Ibn Taymiyyah ya ce in suka yi haka to arna ne, kafirai ne, sun fita daga musulunci. Saboda Allah, haka shugabanni suke yi yanzu. Shugabanninmu na Najeriya musulmi da suke yin shugabanci a ƙasashe irin Najeriya, Ghana, Kamaru, Niger da makamantansu, waɗanda ana aiki da constitution. Wannan irin abu suke yi idan aka yi aiki da constitution ɗin? Suna cewa wannan constitution ɗin daga Allah ne? Suna cewa rawahul Bukhari wa Muslim? Suna cewa fi suratul Ali Imran? To kaga bambancin, kaga yanayin da ake kafirta. At-tabdil shine abin da yake fidda mutum daga musulunci. Idan aka ajiye na Allah aka kawo wanda ba na Allah ba, sannan kuma aka jingina wa Allah. Jama'a, mun gane? Shine yake zama kafirci. Ibnu Taymiyya ya ce fa ya'taqiduna tahlila ma harrama Allah, sai su aqidance, su kudirce halatta abin da Allah ya haramta. Abin da Allah ya haramta sai su halatta shi, su kudirce cewa halal ne daga Allah, Allah ya ce halal ne.
Kun gane?
Na'am.
Wa tahrima ma ahallallah, su kudirce kuma haramcin abin da Allah ya halatta, su bi malamansu akan canja shari'ar Allah da kuma jingina ta zuwa ga Allah ta ƙarya, ta bogi din, ta bogin da aka kawo fake, sai a ce kuma na Allah ne. To wannan shine abin da yake fidda mutum daga musulunci. Amma idan ya zamana an ajiye Qur'ani da hadisi, an kawo constitution ana aiki da shi, amma ba a jingina wa Allah ba, ba a jingina wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wannan ya sunansa? Wannan shine al-istibdal. Wannan me sunansa? Al-istibdal. Dan haka ko dai baddalu ko kuma istabdalu. Baddalu kafirci ne, baddalu hukumar Allah, to wannan shine kafirci. Sun kawo wani sun ce shine na Allah kenan. Amma istabdalu shine sun ajiye Qur'ani da hadisi, suna aiki da constitution, amma ba su yi wa Allah ƙarya sun ce na Allah ba ne. To wannan nabiyin baya fitarwa daga musulunci. Wannan nabiyin baya fitarwa daga musulunci, daidai yake da abin da kowane musulmi yake aikatawa individual, kowane mutum a karan kansa. Yana sana cewa Allah ya ce giya haramun ne, kuma yana da aƙidar cewa giya haramun ne, amma ya sa kuɗi daga aljihunsa, ya cire kuɗinsa ya biya ya saya, ya zauna kuma ya sha. Wannan ya kafirta?
La.
Ya kafirta?
La.
Bai kafirta ba. Ya ajiye hukuncin Allah ko bai ajiye hukuncin Allah ba?
Ya ajiye.
Ya ajiye hukuncin Allah. Ya yi aiki da wani hukuncin daban, ya yi aiki da wani hukuncin daban, amma bai ce na Allah ba ne. Kuma ya yadda da wancan na Allah ɗin. In ka gan shi ma kai masa wa'azi ka ce malam ya kamata ka ji tsoron Allah, ka daina abin da kake yi, zai ce maka ma ka sa mu cikin addu'a.
Sosai.
Zai ce ga taya mu da addu'a malam, taya mu da addu'a, za mu daina.
Sosai.
To kaga ya yadda abin da yake yi haramun ne ko bai yadda ba?
Ya yarda.
Ya yadda. Wanda ya yadda cewa abin da yake yi haramun ne, wannan asi ne, sahibu kabira ne, mai sako ne, mai laifi ne, amma ba arne ba ne, ba a kafirta shi ya fita daga musulunci.
Wadihan.
Yawwa, amma wanda ya zo ya sha giyar ya ce ai haka Allah ya ce, ya ce Allah ne ya ce, ya ce Allah ne ya halatta, wannan mai hukuncinsa?
Kafara.
Wannan arne ne. Ko yayi zina ya ce Allah ya halatta, ya ce ba haramun ba ne, wannan arne ne. Amma wanda ya yarda da hukuncin Allah sai ya yi saɓanin hukuncin Allah bisa ga son zuciya, son zuciya nasa na ɗan adam, sai ya bi son zuciyarsa ya saba wa hukuncin Allah, ya ajiye Qur'ani da hadisi, ya yi aiki da constitution, ba a kafirta shi. Wannan fasikanci ne, zalunci ne, kufurin duna kufur kenan. Bari ku ji maganar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ce ma ilmihim annahum khalafu dinar rusul fa hadha kufrun. Sai ya ce wa qad ja'alahu Allah wa rasuluhu shirkan. Allah ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah.
Malam.
A wani waje Allah ya ce afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. A wani waje ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhib hadha haramun wa hadha halalun litaftaru ala Allah al-kadhib. In sai Allah ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba la yuflihun. Masu kirkirar ƙarya su jingina wa Allah, waɗannan ba za su rabauta ba. Su kirkiri abu kirkirarre kuma su ce daga Allah ne, wannan shine kafirci. Duk shugaban da ya aiki da constitution sai ya ce wannan constitution din daga Allah ne, ya kafirta. Amma ya yadda cewa shari'ar Allah daban, constitution daban, gashi kuma dai yana aiki da constitution din, amma bai ce daga Allah ba ne, to wannan mustabdilu ne, mustabdilun ne ba mubaddilun ba ne. To da haka hada laysa bikafir, wannan ba kafiri ba ne, sai dai a aqidar Muhammad Yusuf, a aqidar Boko Haram. Yace fa kullu tashri'in, ya ce duk wata shari'a, duk wani constitution min ghairihi wanda ba daga Allah ba, batilun, to batacce ne, rushashe ne. Sai ce wal amalu bihi, ayi aiki da wannan constitution din, badala tashri'illah, badal a ajiye shari'ar Allah ayi aiki da wannan constitution. Sai ce inda man ya'taqidu annahu mithluhu aw khairun minhu, a wajen wanda yake da aƙidar cewa constitution din daidai yake da shari'a, ko constitution din ya fi shari'a dacewa, ya ce wanda yake da irin wannan aƙida kufurin bawa, aiki da wannan constitution din ga wannan mutum ya zama kafirci ƙarara.
To kaga hatta Muhammadu Aminu Shankiti shi ma sai da ya ce inda man ya'taqidu, a wajen wanda yake da aƙidar cewa constitution ya fi shari'a ko constitution daidai yake da shari'a, shine ake magana. Amma duk wanda ya yarda cewa shari'ar Allah shari'ar Allah ce, tana gaba da komai, duk abin da ba shari'a ba yana ƙasa da ita, kuma bai halatta a yi aiki da kowanne irin constitution ba sai littafin Allah, yana da wannan aƙidar amma ya saba a aikace, wannan ba a kafirta shi. Jama'a, ina ga abin da za mu yi nan, za mu dasa aya mu tsaya, tunda dai za mu dawo gobe insha Allah ta'ala. To gobe da Allah jama'a mu zo akan kari muna yin sallar magariba, sai mu dora inda muka tsaya mu karasa wannan topic din namu mai muhimmanci. Yana da muhimmancin gaske, kuma ina ba da shawara ga ɗalibai cewa kada ka zauna gobe idan baka da abin rubutu da takarda, saboda wasu reference da za mu kawo da littattafai da za mu faɗa ka rubuta ka aji. Ga su nan a social media, yara ƙanana suna yaɗa aƙidar Boko Haram, yara ƙanana suna yaɗa aƙidar Boko Haram. Bai kamata ce ɗalibin ilimi bai da ta cewa ba, ba zai iya wato yin wani bayani mai gamsarwa ko ya iya ɗauke shi buha ba. To.